من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina miƙa muku gaisuwa a irin wannan lokaci mai albarka da ci gaba da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Quba a har ranar, tun daga ranar Litini, Talata, Laraba, Alhamis, Sayyidina Ali ya zo da tawagan kamar yadda muka faɗa a karatun baya. A ranar Juma'a manzon Allah sallam da rana aka ce wato ya fita. Kafin ya isa, an ce Juma'a sai ta kama shi kafin ya isa cikin garin Madina. To wannan shine za mu tashi. Kuma ɗan baya kaɗan a Quba ɗin, shi Sayyidina Abubakar a ina ya sauka? Tunda shi manzon Allah sallam yana gidan Kulsum Ibnu Hadam, kuma a nan ne Sayyidina Ali da sauran jama'an da na irga muku guda 10, na irga muku a taƙaice. In kun duba waɗancan littattafai za ku ga wato abun da ma ban faɗa ba, amma na yi shi ne a taƙaice na irga. To shi Sayyidina Abubakar a ina yake lokacin da manzon Allah yana Quba? Tunda ai tare da shi suka yi hijira, ya kamata mu ɗan ji bayanin shi brief. An ce Sayyidina Abubakar ya sauka a gidan wani mutum, tun da shi ɗan kasuwa ne, da su Abdurrahman bin Auf da su Sayyidina Umar suna da galibi ma waɗansu suna da abokanai, wasu kuma suna da wanda suka san su tunda suna kasuwanci. To manzon Allah dai kamar yadda muka ji, Sayyidina Abubakar ya sauka a gidan wani mutum wanda ake kiran shi wato Kabibu Ibnu Isas, Kabibu Ibnu Hisas. Sunan anguwan da Sayyidina Abubakar ya sauka a duk a Quba ɗin ne, amma ɗan gefe ne da ɗan rata kaɗan. Sunan anguwan ana kiran shi Son. Sunan anguwan da Sayyidina Abubakar ya sauka ana kiran shi Son. Manzon Allah kuma yana Quban a gidan Kulsum Ibnu Hadam. To shi kuma Sayyidina Abubakar yana anguwa, kamar yanzu ai gari za ka ce sai a ce anguwa kaza ne nan, wani ma ko da kafa za ka je, wani kuma sai da mota ko da wani abu ko. To ko lokacin wannan wurin yanzu duka ma ya zama waje ɗaya ne ma, bara ma ka gane nisan shi ba. To har yanzu idan ka je Quba, tunda tarihi muke bayarwa, har yanzu idan ka je Quba ka ce ina ne anguwan Sun, to shine inda Sayyidina Abubakar ya sauka. Akwai gidan Sayyidina Abubakar a wurin, akwai matansa ɗaya ma a wurin. Har lokacin da manzon Allah ya rasu akwai gidan Sayyidina Abubakar a wannan anguwa, anguwan Sun ɗin a Quba, a gefen Quba ɗin Sun. In kuka tambaye mazauna wurin za su nuna muku wurin, saboda masu zuwa history ko masu zuwa tarihi, masu karanta tarihi za su gani. To shi yasa ma ai lokacin da Sayyidina Abubakar manzon Allah ya rasu, ai kafin ya taso daga anguwan ya zo wajen, shine Sayyidina Umar ya zare takobi yake cewa duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu wato zai cire wuyarsa. Shine Sayyidina Abubakar ya taso. Kaga kafin ya zo wajen akwai ɗan tazara kaɗan. Kuma akwai lokacin da yana wannan gidan anguwan Sun ɗin manzon Allah a Madinan, ai akwai lokacin da aka ce an umurci Abubakar ya yi sallah. To Abubakar kafin ya zo ya yi jinkiri, Sayyidina Umar ya wuce ya ja sallah. Ai kuna da labarin hadisin. To ai duka yana wannan anguwan ne, anguwan Sun ɗin yana wannan anguwan ne. Da kaga da ɗan tazara kaɗan akwai trekking kafin mutum ya je cikin Madina, akwai trekking. Duk wanda suke bibiyan wannan tarihi in suka duba za su gani akwai ɗan tazara kaɗan. To shi Sayyidina Abubakar yana wannan anguwa, anguwan Sun, a wurin ya sauka. Shi kuma wato Sayyidina Ali ya sauka tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har da yarsa Fadima, yar autan Nana Khadija, da shauran mata kamar yadda na gaya muku. To wannan muna faifayi na 11, za mu ci gaba tun da faifayi na 10 ne muka ji. To an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ranar Juma'a zai bar, wato zai bar Quba din ranar Juma'a. To tun da ranar Juma'a zai bar Quba, dama ya sauka, na ce muku ran Litinin ya zo Quba da hantsi ko duha da hantsi. To yanzu kuma zai bar Quba ranar Juma'a.
To ranar Juma'a an ce ya yi kwana 4 a Quba ɗin. To za ku ga masu bibiyan tarihi, za ku ga waɗansu sun ce Sayyidina manzo Allah sallam ya yi kwana 14. A'a, kun ga manzon Allah shi mai tausayi ne, maganan zai fi rinjayi kwana 4n nan. Bari in buga muku misalan da koyaushe mutanen Madina fa da 'ya'ya da mata da masu ciki da yara da dattabai za su fito bayan gari na Madina suna bege yaushe manzon Allah zai shigo Madina, suna abun nan wato marmari, yaushe manzon Allah zai shigo Madina, suna marmari. In suka fito da yaransu da konsu da kwarkwatarsu, in sun fito a Hausa kenan, in sun fito dandazo, in suka jira har rana ya daga ya fara zafi, in bai zo ba to shikenan kuma sai su koma, mai tafiya gona ya tafi gona, mai tafiya wani abu ya tafi wani abu. Amma kullum duk rana tun kafin ya zo Quba suna yin wannan sama da kwana 7 suna yi. To daga nan da ya sauka a Quba din, wanda suke da ƙarfi, wanda suke da iko, sai suna zuwa Quban, ana zuwa ana gaishe shi. Daga Madinan sai a zo Quba a gaishe shi, a gaishe shi, a mishi lale marhabin da zuwa. Wani ya kawo dabino tunda akwai jama'a, wani ya kawo dabino, wani ya kawo abinci, wani ya kawo kaza, wani ya kawo kaza. Haka nan aka dinga kawo kyautayi da alkhairi ana takawa. Yana nan a gidan wannan Kulsum Ibnu Hadam ɗin, yana nan a gidan. To ana ta kawo kyauta. To an ce rana ta wato ranar Juma'a, tunda kaga Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kaga kwana 4 kenan. To ranar ne ya bar cikin abin nan, wato ya bar Quba. Kaga manzon Allah zai ji tausayi a ce ana zuwa ana bege ana so a gan shi, kuma ya bar su suna ta dandazo. Kuma wani sai ya taso daga Madina ya zo da kafa ko da abun hawa ya zo wurin shi. Manzon Allah mai tausayi ne, in ka karanta tarihi shi zaka gani akwai tausayi. Dan haka ba zai yi ya zauna har ya wuce kwana 4 ɗin nan ba. Saboda haka a wannan kaulin kenan, kuma ni ma na fi tafiya akan cewa kwana 4 ne saboda waɗannan dalilai. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan wato sai ya tashi ranar Juma'a da shi da tawagan, wato suka bar Quba wato 12 ga wata a ranar wato Juma'a. Ya tashi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wato zai shiga garin Madina. Yana cikin tafiya da tawagarsa mutum 100, mutum 100 zuga, wato jama'a mutum 100 suke bibiyan suka raka manzon Allah sallallahu alaihi, wanda suka zo daga hijira da wanda suke tafiya tare da shi, mutum 100. Sa'an nan kuma a Madinan, wannan daga Quba mutum 100 ya taso da su. Kuma an irga mutane, ba irga mata ba, ba irga yara ba, ba irga dattabai ba, a'a, masu ƙarfi a jika mutum 100 aka irga su, in ji malaman tarihi. To wanda suka fito daga cikin Madina kuma, wanda suka fito za su tari manzan Allah daga cikin Madina, tun daga Quba zuwa Madinan kilomita bai wuce 5 a zamanance, a yanzu bai wuce 5, amma yanzu ma in ka je ma duk zaka gani ya haɗe ya zama gari. Saboda haka to wanda suka fito daga cikin garin Madina su kuma sun fito mutum 500 ne suka fito, 500, wato mutum 500 suka fito, banda tsoffi banda yara. Wannan wanda suka fito ana murnan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ta jin daɗi cikin garin Madina, wajen garin Madina. Wannan kuma suka fito suka yi dandazo, suka zo suna begen wato taron manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa da mutum 100. To lokacin Juma'a wato sai ya zo. An ce ranar Juma'an da aka fara yi a duniya kenan wannan Juma'an. To ba a cikin Madina yayi ba, tsakanin shi da Madina akwai tazaran kaman kilomita 1 ya shiga cikin garin Madina, sai Juma'a ya kama shi, ko kuma ƙasa da ɗaya ko sama da ɗaya. Malaman tarihi za ku iya gani a wajen lissafi ƙididdiga masu yin kilomita. So saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce sallah sai ya kama shi, juma'an shine kuma juma'an farko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. To a wani wato kafin Madina, kafin a shiga Madina, wurin wato inda wato sallan ya same shi, an ji Ibnu Asadir da Imamu Suwiɗi wato suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sauka a wani wuri, daga nan ya kirawo Banu Najar. To wurin da ya saukan nan aka yi sallan juma'a, aka yi sallan juma'a tare da shi.
Da aka yi sallan Juma'a da jama'an nan duka aka yi sallan Juma'a. To daga nan bayan an idar da sallan Juma'a, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Banu Najar. Banu Najar a dangin kawuninsa ne, domin kaman kakansa wato Abdulmutallabi daga wajen ne mahaifiyarsa take. To sai ya kira su. Mutane suka ga an kira su, kuma ga manya-manyan ƙabilu a Ausu da Kazarat, amma bai kira su ba, sai ya kira Najar ɗin. To an ce Najar ɗin daga ciki ne ƙabilan Abu Ayyub al-Ansar. Shi ƙabilan yana daga cikin ƙabilan Banu Najar, don Abu Ayyub al-Ansar yana da gida, ma'ana yana da gona, tsohuwar gonansa na gado a Quba, kuma akwai tsohuwar rijiyarsa na gado a Quba, duk tana na a Quba, tunda shi dan Banu Najar ne, shi Abu Ayyub al-Ansar. To saboda haka sai manzon Allah sai ya kira kabilan Banu Najar ɗin, sai ya kira su. Suna da anguwa musamman a Madina, domin asali an samo su daga Kadarat ne asalinsu, su Banu Najar ɗin. So suna da special, wato anguwansu ne a Madina. Sai ya kira su. To kiransu da yayi da suka zo, saboda haka wato sai ya ce musu to zai saka ga dokoki da yake so ya rubuta. An ce dokokin. To daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya kira Banu Najar, saboda haka ya gana da su, suka tattauna da shi. To sai raƙuman sai ta wuce, raƙuman manzon Allah sallallahu, wato taguwarsa sai ta wuce. Ana ce taguwar tana tafiya, sai waɗannan mutane sai su kama taguwar su ce ta zo nan. Ana tana tafiya ne da umarni, tana tafiya ta zo ta wuce nan, ta kewaye nan, ta wuce nan, har ta shigo Madina. Tana shiga Madina sai ta tadda gonan waɗansu yara marayu wato guda biyu, gonan waɗansu yara marayu guda biyu. A ta je cikin anguwan a Madina ɗin, wato har ta je gonan dabino na wasu yara wato marayu guda biyu. Cikin yaran, a sunan yaran wato na farko ana kiran shi a Sahal, na biyu ana kiran shi Suhailu. Sannan kuma babansu ya rasu, marayu ne. Amma wato waɗannan yara 'yan sunan babansu ana kiran shi Amru, sunan baban ana kiran shi Amru Annajjar, Annajari, Amru Annajari sunan baban waɗannan yara. To raƙuman tana tafiya sai ta zo, wato sai ta kwanta a gonan dabino na waɗannan yara marayu guda biyu wanda na faɗa muku sunansu. Sai ta kwanta. Da ta kwanta sai kanta yana kallon gidan Abu Ayyub al-Ansar. A jikinta yana cikin gonan, amma kanta yana kallon gidan Abu Ayyub al-Ansar. To ana nan sai an ce, in ji malaman tarihi sun ce raƙuman wato an nemi a ja akalanta, ko ta tafi ta kewaya kuma sai ta sake dawa wannan wajen ta zauna, ko ta tafi sai ta sake dawa wannan wajen sai ta zauna. To an ce inda ta zaunan nan, nan ne aka yi ɗakin Nana Aisha, domin sai manzon Allah sallam sai ya ce wannan shine masauƙina. Kaga shine masaukinsa aka yi ɗakin Nana Aisha, kuma shine kabarinsa na Nana a ɗakin Nana Aisha, daidai wurin da raƙuman ta kwanta. Haka malaman tarihi suka ce, daidai wurin da raƙuman ta kwanta, daidai wurin ne ya ce shine masauki na aka yi gidan Nana Aisha, daidai wurin ne kuma kabarinsa aka yi. To an ce inda ta kwanta, a bayan sun sai suka je aka sauka a gidan Ayuba, Abu Ayyub al-Ansar, wato ya yi wata 7 a gidan Abu Ayyub al-Ansar. Amma kafin wata 7 mutane ana zuwa gari gari, yanki yanki, ƙauye ƙauye, local government local government. Misali nake muku yadda za ku gane a zamanance. Ana zuwa dandazo ana ma manzon Allah lale marhabi. Ko kai ne ka ji manzon Allah, waye ba zai je wajen ba? Amma fa babu wani manzo yanzu. Duk wanda ya fito ce shi manzon Allah ne, yanzu babu wani manzo, babu wani manzo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga manzon Allah DN, daga manzon Allah manzo ya kare, daga manzon Allah sai tashin kiyama, babu manzo. Ina fata an gane. Saboda haka kowa ya sani, kuma Allah ya riga ya gama manzo.
Shine katimun nabi, shine cikamakin annabawa. Akwai annabawa da yawa da suka zo, to amma manzon Allah shine katimun nabi, shine cikamakin annabawa, shine final, akan shi ne ƙarshe. Kar wani zamani ya zo wani yara su zo su ce a'a ga wani ya ce shi manzo, duk abin da ya zo da shi ko yana da wani yana magic, ko yana wani sihiri, ko yana sihiru takayyul, ko yana sihirul kumul, ko yana sihirul rabbu, ko yana sihiru kowane irin abin da yake na magic, kar ku yarda da shi. Babu wani manzo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo har tashin alkiyama babu wani manzo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duniyan kun ga yara ba ku so ba ku karanta Qur'ani, ba ku son karanta tarihi, ko ba ku so ga malamai zube al'umman manzon Allah, ba ku zuwa wajen malamai ku nemi ilimi, ba ku zuwa kuna bincike. Saboda haka kun zauna, kada ku yi haka nan ku bar addini. Da addinin nan an bar shi babu wanda suka karanta suka koyi karatu suka gaya mana, da ba za mu samu komai a ciki ba. To tunda an samu wannan, ayi ƙoƙari ayi riko. An ce daga nan ne aka yi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin. To amma fa ba a fara gina masallacin manzon Allah da gidan manzon Allah ba a wannan inda raƙumin ta kwanta. Da ta kwanta kaga an gane alama, sai aka tashi aka runtuna, wato sai gidan Abu Ayyub al-Ansar. To daga nan sanda aka yi wata 3 cur kafin aka fara gina wato masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce to daga nan ne lokacin aka fara ginawa. To manzon Allah yana nan, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. To bayan da aka samu lokacin da za a fara ginin, sai manzon Allah ya aika ya ce ina yara, ina masu wannan fili? Sai aka ce ai marayu ne, mahaifinsu ya rasu, amma ga wakilin, ga wato wan babansu ko kanin babansu wanda yake riƙe da su, gashi nan shine wanda na gaya muku sunan shi. Wato sunan shi ana kiran wakilin babansu din, wato ana kiran shi wanda yake wakilin babansu din, wanda yake riƙe da su yaran. Na gaya muku sunan shi ko? To saboda haka sai shi ya ce a bari a kira yaran. Aka kira yaran suka zo suka ce a manzo Allah mun baka wannan waje, mun baka gonan nan kyauta. Ya ce a'a ba yin haka, a gonan kuke cirewa ku samu dabino, a gonan kuke cirewa ku samu abinci, ya zan yi haka? A yanzu dai aka je aka duba gona mafi daraja, mai daraja kamar wannan gonan, sai aka yi musanyen gonan, sai aka ba su. Saboda haka su yaran su ce masu ba mu manzon Allah, kowa yana son manzon ƙarshen zamani. To saboda haka sai suka ce sun ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce a ba yin haka. Manzon Allah yi kaga ya ba su, aka ba su musanyen madadin wannan gonan. A cikin wannan filin din aka fitar da gidan Sayyidina Ali, a cikin wannan filin aka gina gidan Sayyidina Hamza, sannan kuma gidan wato Nana Aisha aka gina, tunda ana a Madina ne Nana Aisha ta tare. A daman ita Sauda ita ce matarsa bayan rasuwan Nana Khadija. To saboda haka gidan Nana Aisha nan, to wurin in ji malaman tarihi suka ce inda raƙuman ta kwanta nan ne kaga ɗakin Nana Aisha, nan ne kuma kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaɗan daga cikin wato tarihin shigowansa a Madina kenan. To malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin nan da manzon Allah sallam ya zo, wato akwai mutane sun zo da yawa, ana marmari a ganshi. Daga ciki akwai Abdullahi bin Salami. Wannan kun karanta, akwai tarihin shi, kuma akwai ayoyi da suka sauka a cikin Alkur'ani saboda Abdullahi bin Salam din. An ce Abdullahi bin Salam tunda shi ya karanta a cikin Attaura, ya karanta ga siffan Annabi Musa, ya ji su Injil, ya ji siffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama a cikin Alkur'ani da aka gaya mana siffan manzon Allah a Injila, ya ce wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, ko min ba'di ismuhu Ahmad, falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Wannan malamai suka ce siffa ne Annabi Isa ɗan na Maryamu. A cikin Attaura kuma siffansa shi ma an gaya ma Annabi Musa. Da aka gaya ma Annabi Musa ya ce ina ma da siffa na ne. Aka ce siffan har siffan al'umman manzon Allah an faɗa a cikin Attaura.
Siffan al'umman manzon Allah su ne idan sun yi laifi, in sun tuba da lafiya a jikinsu da hankali a jikinsu, ba su zalunci wani ba, Allah zai gafarta musu da ransu a jikinsu in dai suna numfashi. Wannan siffan al'umman manzon Allah sallallahu ne. Annabi Musa ya ce ina ma da ni ne da wannan siffa da bani wannan. Ya ce a'a, ba za mu baka ba. Wannan annabin ƙarshen zamani shine Annabi Muhammad. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an faɗi siffan shi a cikin Injil. Siffan shi da aka faɗa, Albidaya wan Nihaya, Ibn Kasir ya kawo, an ce siffan manzon Allah sallam goshin shi wato yana walƙiya kamar lu'lu'i, sannan kuma yana da wato gumin goshin shi in yana kamshi kamar turaren almiski, sa'annan kuma gashin giran idon sannan wato cikakken gira ne gashi, sannan idon sannan baya ciki kuma baya waje, sannan fari fari sol, baki baki wulik, sannan kuma yana da wuya mai kyau, sannan yana da tafin hannu mai kyau, sannan yana da kafa mai kyau, sannan yana da ƙirji mai kyau, sannan idan kuma yana da wushirya, yana da wushirya. Wannan haƙorinsa ɗaya mutanen Ɗa'ifa sun karya masa haƙori da suka je suka dinga jifan shi har suka ji masa ciwo a haƙori, wanda mala'ika mai kula da mu'amalar dutse da Jibril suka zo ce me kake so a yi ma waɗannan mutanen yankin Ɗa'ifa? Ya ce Allahumma ahdi qaumi fa innahu la Allah ka shirya da waɗannan mutane ba su sani ba alherin da na zo da shi. Daga nan manzon Allah ya dawo cikin garin Makka. Makka zafi, Ɗa'ifa zafi, manzon Allah sallallahu ya tashi ya bari. Saboda haka manzo ne na ƙarshen zamani, ya zo da rahama, ya zo da alkhairi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan linnas. Ba a aiko manzon Allah ba face tausayi, rahama ne ga mutane. Ba don manzon Allah ba da tuni an kifa duniyan, da tuni an halakar da duniya. Ranan da wata yayi zazzaɓi ma a cikin Madina, Nana shi tace a guje fito, mayafin shi har zamewa yake yi, ya sa goshin shi a ƙasa yana tasbihi, yana cewa Allah kar ka halakar da wannan al'umma, ba ka ce zaka bar su ba har zuwa lokacin ajalin su ba. Har ƙasa yana hura inda saboda roƙa mana mu zauna lafiya. Amma mutane ba mu gane wannan ba. Saboda haka mu zama masu ma manzon Allah da'a, masu bin umarnin manzon Allah, mu daina ta'addanci, mu daina sabon Allah, mu daina ainihin wato zalunci. Mu muna cewa mu musulmai ne muna kidnapping, mun ce kuma mu musulmai ne muna sata, mun ce kuma mu musulmai ne muna robbery, kuma mun ce mu musulmai ne muna kisa. Wannan ba ɗabi'an manzon Allah ba ne, wannan ɗabi'an wani wuri ne daban. Annabi sallam bai ba da izini a yi kisa ba. Kai duka yaƙin Badar ma kakkab wanda aka yi kwata-kwata ba a yaƙi ma mutum bai wuce 70 ba. In kai lissafi, in muna tarihi zan zo in gaya muku adadin ma yaƙi ma da manzon Allah a zamanin shi mutum nawa ma aka kashe. Balle yanzu inda aka zamar da kawai a kama mutum a yanka, wai shi yana wanda yake yanka mutane, yana kashe mutane, yana ikirarin cewa shi wai shi musulmi ne kuma yana cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, al'umma manzon Allah duk wanda ya kashe wani rai da gangan sakamakon shi jahannama ne. Saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya shirya da mu kuma ya zauna da mu lafiya, ya zauna da Najeriya, kuma ya sa mana ikilasi. Lalle mu karantar da yaran mu su gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma waye wane ne sahabbansa, su Sayyidina Abubakar ya suka rayu, yaya kuma Sayyidina Umar suka rayu. Ya Sayyidina Umar fa saboda adalcinsa fa baya yadda ɗansa kawai ya gan shi da dabbobi, dabbobin ɗan sun ƙoshi, sai ce ya aka yi dabbobin ka suka ƙoshi? Sai ya ce baba ina zuwa gona jeji ne ne kiwo wannan jeji. Sai ya ce hala don kai ɗan Amirul Mominin an baka izini, kana ana maka alfarma, ana baka wajen kiwo mai kyau don ka je ka yi kiwo, don kai ɗan Amirul Mominin shine dabbobin ka yafi na kowa. Sai ya sai da dabbobin. Sai da Umar ya ce je ka sai da dabbobin. Ya sai da dabbobin, ya tambayi wanda suka iya kiyastawa, to nawa kuɗin dabbobin nan za su yi a sauran irin dabbobi? Aka faɗa masa adalci. Ka je yadda sabon manzon Allah suka yi adalci irin wannan. Wani kuma ya taba zuwa zamanin Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali. To wannan dai kar ya cinye lokaci, bari mu je a ciki kai tsaye a gwajin abin da muke tafiya. To Annabi sallam ya zo ana cucurundo, ana marmari kowa ya gan shi. Sai Abdullahi bin Salami sai ya zo ya ce ni ban san manzan Allah ba kuma ban taba ganin shi ba, amma na san siffofin shi a cikin wato Attaura, na san labarin shi a cikin littattafan farko kafin Qur'ani. Amma ya ce da na zo ina zuwa cikin tawagan mutane, ya ce sai na gan shi, na ga hasken shi, na ga hasken shi, na ga siffofin da aka faɗa. Ya ce sai na gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ya ce na kukkutsa amma jama'a sun yawa, Yace sai na kutsa kuma sai na sake fita na koma gefe. Yace to yadda na gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a wannan gaba ina ga lokaci ya tafi da yawa. A wannan gaba, daidai wannan gaba, Abu Ayyub al-Ansar, wato sai aka manzon Allah sallam sai ya tashi, wato sai aka ce to manzon Allah sallam zai sauka a gidan. Kaga a can abun nan Quba ya sauka a Banu Amru, a Banu Amru, Banu Amru Ibnu Auf, a kabilan ya sauka. A nan kuma cikin Madina sai ya sauka a Banu Najar, dangin iyayensa, kakaninsa, wato dangin kakaninsa mata, sai ya sauka a wurin, tunda an ce mahaifiyar Abdulmutallib Hashim ya aure ta 'yar Banu Najar ne. To sai ya sauka. Kaga manzon Allah sai aka gane cewa ya ce sai ya tara su, sai ce ni na sauka a wajen ku ba don komai ba saboda a kakana ya auri daga cikin, wato akwai kabilan iyayen, wato matan kakana a nan suke, don haka shi yasa na sauka domin in ƙarfafa zumunci. To ai an ce da manzon Allah ya sauka a cikin Madinan ma, kowane ranar Asabar, ban gaya muku yadda aka gina ɗakin wannan ba, masallacin Quba ba. Mun je har mun je Madina. To a masallacin Quba, ranar da zai bar Quban, kafin ya gina a kwana hudun nan, sai ya ɗauki tubali, ko a ce dutse ko tubali ko block ko foundation misali, sai ya aje. Da ya aje sai ya kira Sayyidina Abubakar, ya ce kai ma ka aje dutsen ka. Shi ma ya ɗauko tubalinsa ya aje, ko dutse ko block misali, ya ɗauka ya aje, duka dai da Hausa ne. Saidi ya ce sannan sai ya kira Umar, Umar kai ma ka zo ka aje. Sannan Abubakar, Aliyu kai ma ɗauko ka aje. Sannan sai wannan mubashiruna bil jannan nan, Abdurrahman bin Auf da Talha bin Zubairu da duka ya kira su, kowanne daga ciki ya ce kowaye ya kawo tubali, aka saka. Sannan sanda ya kawo kamar mutum 10, to daga nan kuma sannan summa sa'annan sauran mutane, gama garin mutane, ya ce kowa ya kawo. Aka ce sai aka yi ginin wannan masallacin Quba a wannan lokaci. Sai aka yi masallacin Quba ɗin wato kamar daidai ƙirji, kamar daidai ƙirji ginin, ba a rufa ba, wato ginin kamar daidai ƙirji aka yi, kamar musalla. Kun gane ko? Kamar musalla. Amma akwai musalla wacce ake yi ta yar kankanuwa, mutum ma zai iya shiga ta ko ina. To amma wannan wanda aka yi ba za ka iya shiga ba, sai dai ka shiga ta ƙofa, ko kuma in za ka yi tsalle ka shiga ta window, domin an yi shi ya kai tsawon ƙirji. Kaga ba kowa zai iya tsalle ya tsallake irin wannan gini haka ba. To an ce manzo Allah sallam suka gina wannan masallacin Quba. To daga nan ne duka dai a cikin wannan kwana 4 ɗin nan, shine ranar Juma'an nan, kamar wannan bayani da na gaya muku, shine manzo Allah sallam ya shigo da wannan taguwarsa, wato raƙumarsa, tana kallon gidan Abu Ayyub al-Ansar, sauran jikinta kuma yana cikin gonan wannan yara da aka zo aka yi musanya, aka ba su wani gona. Ba a karɓi gonan ba, sai dai an ba su wani gona ne, domin su sun ce ma sun ba mu manzan Allah. Manzan Allah ya ce a'a, bai yiwa haka. Saboda haka wannan ne ke nuna mana cewa manzan Allah akwai tausayi, manzan Allah kuma akwai hangen nesa, kuma manzon Allah sallam ya nuna cewa yana amfani da wahayi. Kaga inda wani ne an ce an bashi gonan sai ya ce to ba damuwa, amma ya ce a'a, bai yiwa, da ina kuke samun income? Ai ta wurin kuke samun income, don haka ba amfani a karɓa, sai dai a baku wani wanda za ku je exactly irin shi. Haka manzon Allah aka yi, kamar yadda na gaya muku, aka gina wannan waje din. To malamai suka ce tsakanin kabarin manzon Allah da kabarin Saidina Abubakar da kabarin Saidina Umar, to tsakanin kabarin manzon Allah da kabarin Saidina Abubakar akwai ɗan tazara. To nan malamai ma sun ɗan wasa ƙwaƙwalwa a wurin. Wasu sun ce Annabi Isa ɗan na Maryamu idan ya dawo wai a wurin ne za a binne shi. Wasu kuma suka ce a'a, za a mishi sallah, za a mishi jana'iza, ba dai wurin ne za a binne shi ba dai, amma dai za a binne shi kamar yadda ake ma kowa wato jana'iza. To wannan a taƙaice kaɗan daga cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka yi. Suka taso yanzu sun sauka a Madina. To kai tsaye za mu je mu ci gaba da tarihinmu na Saidina Ali bin Abi Talib. Za mu je mu ji shi wato kai tsaye insha Allahu. Idan mun zo wato zango na gaba, wato za mu ji tarihin.
Abin da ban faɗa ba, wato shine littafin Attaura suna kiran shi Malmut. Saboda haka, wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.